Alaikum wa rahmatullahi, barka da zuwa na Gabas Global Venture Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje, insha Allah a cikin wannan bidiyo zamu nuna ƴan uwa yanda za su yi trading na DOGS ɗinsu a cikin Binance su kuma sayar da shi insha Allah. Akwai da yawa waɗanda suke cewa idan sun shigo Binance ɗinsu da farko, zaka ga a nan wurin ba sa ganin home da market da trade da kuma future da wallet ɗin nan, suna ganin wani abu portfolio. So a nan wurin ne inda zaka zo ka canza shi. Idan ka zo daga nan sama, hannunka na hagu, wurin icon ɗin nan na alamun profile kenan, idan ka zo ka taba shi, zaka ga a nan gurin zaka ga Binance Pro. Kai zaka ga sun ce ka mai da shi Binance Pro, wato yana kan Binance Lite kenan. Misali zan nuna mana haka ne yanda ƴan uwa suke gani, za su ga cewa market square, sai convert a tsakiya, sannan nan gefe sai dai ya sama portfolio. So yanda zaka canza shi daga wannan portfolio din ya koma ka rika ganin asset da home da market da sauransu shine sai ka zo ka taba nan gurin kamar yadda na faɗa mana, hannunka na hagu daga sama. Idan ka taba shi, za ka ga daga nan gurin akwai Binance Pro. To sai ka taɓa wannan gurin Binance Pro din. So da zaran ka taɓa shi kenan, insha Allah ka canza Binance ɗinka ta dawo normal Binance Pro. To yanda za ka yi trading na DOGS ɗinka shine dai kamar yanda muka yi bayani a Bitget da sauran exchanges, shine za ka zo make sure asset ɗinka da aka tura maka yana cikin spot trading. Idan ka zo a nan wurin, in ka taɓa spot trading kamar yadda muke gani, ga spot trading, ko kuma daga can sama in ka taɓa spot trading, I mean spot wallet kenan. So zaka ga a nan, zaka ga wannan asset ɗin naka na DOGS da aka turo maka. Kamar yadda muke gani, gashi muna da DOGS a cikin wannan account ɗin guda 61,000, wanda kai ma zaka ga balance na DOGS ɗinka yayi appearing a wurin spot kenan. So make sure yana nan wurin spot ne, baka yi transfer ɗin shi zuwa funding ko kuma wani wallet ɗin ba, ka tabbatar yana wurin spot. To sai ka zo wurin trade ɗin nan kamar yadda muke gani, gashi nan trade, wanda shine a tsakiya. Idan ka taɓa gurin wannan icon ɗin na trade, kamar yadda muke gani, zai nuno maka kamar haka. So idan nan ko me ka gani, ko Bitcoin ko Ethereum, yanzu dai muka duba mu a nan wurin Notcoin ne. So kai zaka taba shi haka ka canza shi ya koma kan DOGS. In ka zo a nan gurin zaka yi searching DOGS kamar yadda muke gani a nan wurin, gashi search, sai ka taba shi, sai ka rubuta wannan DOGS din. Idan ka rubuta DOGS, kamar yadda muke gani, gashi mun rubuta DOGS. So kun ga gashi zaka ga DOGS USDT. To sai ka taba wannan kan DOGS USDT din. So idan ka taba kan DOGS USDT, zaka ga ya koma gashi DOGS USDT. So gashi nan yanzu time yana reading. In muka duba zamu ga a nan gurin ba a fara trading din shi ba kenan. So da zaran an fara trading din shi, zaka ga price din shi ya fara reading. A nan tsakiya zaka ga market price na wannan coin din da ake trading a wannan lokaci da kuma saye da sayarwansa da ake yi. Saboda haka sai kai kokari a nan gurin, sai ka abinda zaka fara yi, sai ka koma kan sell. Kana koma ka taba gurin sell, sannan sai ka zo sai ka taba nan gurin limit order ɗin nan, sai ka taba shi, sai ka canza shi, sai ya koma market order. Da zaran ka taba haka ya koma market order kamar yadda muke gani, shikenan sai ka zo sai ka sa 100% na abin da kake da shi. Kamar yadda muke gani, yanzu muna da guda 61,098 a cikin wannan account din. So kana haka, idan ka ce sell, shikenan zai sayar maka. So ko idan dai yanzu time din trading bai fara ba, amma da zarar ya fara, in dai make sure ka mai da shi wurin sell, sannan a nan gurin ka kuma selecting market order, sannan DOGS USDT ka zaba, make sure DOGS USDT ka zaba, sannan shikenan sai ka yi clicking sell. Kana yin clicking sell, insha Allah zai sayar maka. Zaka ga anan gurin balance ɗinka, zaka ga ya koma USDT. So wannan USDT din shine muke saya, kuma mun yi bidiyo ne yanda ake turo mana wannan USDT din. Idan zaka saida mana, zamu baka UID na Binance ɗinmu da zaka turo mana, insha Allah mu saya kuma akan price mai kyau. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da sanna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.